Dambarwa na ci gaba da tsamari tsakanin mawaƙin jam'iyyar APC Dauda Kahutu Rarara da kuma gwamnatin jihar Kano. Kan haka ne muka yi muku nazari kan wasu abubuwa guda shida da suka ƙara ta'azzar dangantakar. Na ɗaya, Dauda Kahutu Rarara ya kafa sharaɗin cewa sai an baiwa mutanensa takara matuƙar ana so ya yi mata kamfen, wanda hakan bai samu ba. Na biyu, Rarara ya fice daga jam'iyyar APC a jihar Kano inda ya rungumi ADC ta Sha'aban Sharaɗa. Na uku, gwamnatin Kano na zargin Rarara ya yi mata tawaye ne saboda ta ƙi shige masa gaba akan buƙatarsa ta kuɗi har naira biliyan 1 domin tallata siyasar Tinubu. Mai ɗaukar hoton gwamna Ganduje Aminu Ɗahir Ahmad ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa ka rubuta proposal har naira biliyan 1 ka ce a wuce maka gaba Tinubu ya baka za ka yi waƙoƙi. An faɗa maka shi Tinubun da gatari aka sha shi? Na huɗu, bayanai na nuna cewa Rarara na zargin gwamnatin Kano ta nemi da kada a sanya sunansa a kwamitin kamfen na Tinubu. Na biyar kuwa shine a sabuwar waƙar da ya fitar, Rarara ya yi habaici wanda ake alakantawa da mawaƙan da gwamnatin Kano ta ja a jikinta, waɗanda ba sa ga maciji da Rarara ɗin. Na shida kuwa shine wasu a gwamnatin Kano sun tsegunta wa Freedom Radio cewa wannan dambarwa ita ta haifar da ɗage zuwan Tinubu da aka shirya yi Kano. Me ya ra'ayinku kan wannan dambarwa? Ku ajiye mana a comment section. Kuma ci gaba da bibiyar YouTube channel na Freedom Radio Nigeria.